Bayan duhu, bayan duhu sai haske. Bayan duhu, bayan duhu sai haske. Bayan duhu, bayan duhu sai haske. Labarin na walla kwai rudarwa. Bayan duhu, wacce na kaso ta kaso na gidan su nan nai tasowa. Bayan duhu, mun shaku da juna babu zancen rabewa. Jini na ‘yar uwata, aure muka shirin kullawa. Bayan duhu sai haske. Bayan duhu sai haske. Bayan duhu da kaɗan kaɗan kuma a hankali soyayya da ita tuna mun yi nisa. Da mahaifinta ya gano hakan ya ci suna Badar ina fansa. Dan da ba aka ni'imana safiya dare rana suna ta tambayar sunana don su cika aiki na ɗan uwana. Bayan duhu sai haske. Bayan duhu sai haske. Bayan duhu.
Ya kake ganin ra'ayin mahaifiyar Haulat a kanka? Ko tana da ra'ayi da kai? Ma'ana, tana da ra'ayi akan zamanka da Haulat?
Ba ni da matsala da mahaifiyarta. Duk lokacin da ka ga mun haɗu, to da sanin mahaifiyarta.
To amma me yasa ba za ka tambaye ta ba? Ko ita tana da masaniya akan faruwar wannan ƙeraya?
Wacce na kaso ta kaso na gidan su nan nai tasowa.
Na wuni baba.
Ina ne baba?
Ba gaisuwa ta kawo ni tsakanina da kai ba. Na dawo gida ban tarar da Haulatu ba. Kuma mahaifiyarta ta ce man ba ta nan.
Ya salam. Baba ba ta nan?
Kai ne za ka ba da wannan amsa, domin kai ne zan tambaya ina take. Lokacin da na zo ban tarar da ita ba. Tunanina na farko a rayuwata sai zo man cewa kuna tare.
Wallahi kawu, ba ni da labarin Haulat. Asali ma ban san inda take ba.
To shikenan, idan na je gida ban tarar da ita ba, kuma na samu labarin yau an ganka tare da ita, to zai yi ma abin da har iya rayuwarka sai ka yi nadama a kan shi.
Ba aka ni'imana safiya dare rana suna ta tambayar sunana don su cika aiki na ɗan uwana. Bayan duhu sai haske. Bayan duhu sai haske. Bayan duhu bayan duhu sai haske. Bayan duhu da kaɗan kaɗan kuma a hankali soyayya da ita tuna mun yi nisa. Da mahaifinta ya gano hakan ya ci suna Badar ina fansa. Ɗan da ba aka ni'imana safiya dare rana suna ta tambayar sunana don su cika aiki na ɗan uwana. Bayan duhu sai haske.
An ce Ibrahim.
Bayan duhu.
Je ka ce mishi ba ta nan.
Kai!
Je ka ce ga ta nan zuwa.
To. Kai mama, me yasa zaki mini haka nan?
Yi min shiru wallahi, ko in mangare ki wurin nan. Me yasa ke baki da hankali?
Kaɗan kuma a hankali soyayya da ita tuna mun yi nisa.
Mama, ko mene yanzu na rashin hankali?
In ba rashin hankali ba, ya zai aiko kiran ki ce ba za ki je ba? Me kike nufin zai faru idan mahaifinki ji labarin cewa Ibrahim ya taho kin ce ba za ki je ba?
Amma dai kin san wallahi ni ba na ra'ayi da shi.
Imin shiru, ke karamar yarinya ce, baki san abin da a tsakanin Ibrahim da mahaifinki ba.
To me tsakanin shi da mahaifina?
Maza da kike ɗauki mayafinki, ki wuce ki tafi yana jiran ki tun kafin mahaifinki ya dawo.
Bayan duhu iye, da kaɗan kaɗan kuma a hankali soyayya da ita tuna mun yi nisa. Da mahaifinta ya gano hakan ya ci suna Badar ina fansa, ɗan da ba aka ni'ima na safiya dare rana suna ta tambayar sunana don su cika aiki na ɗan uwana. Bayan duhu iye sai haske ba bayan duhu.
An ce kana nima na, lafiya kake nima na?
Haulat kenan. Ko gaisawa ba za ki ma bari mai ba?
Ana yin gaisuwa ne a wajen wanda ake ganin girmansa ko kuma wanda kake son kasancewa tare da shi.
Bayanin ki ya nuna cewa ba kya son kasancewa tare da ni kenan.
So nawa zan gaya maka wannan magana, kai dai faɗi abin da ya kawo ka. Domin ni sauri nake, ina da abin da zan yi a gida.
Soyayya da ita tuna mun yi nisa.
Wallahi idan ba kai magana ba, ni tafiya na zan yi abin da ake gabana.
Ya haƙuri, abun da nake ganin shi ta wani iri, ta yadda nake ƙara nuna damuwa ta a kanki, yayin da ni kuma sai ƙara nisanta soyayya ta nake yi a gare ki. Ban san me yasa kike damuwa a kanki a kaina ba.
Saboda ba kai mun ba kuma baka cikin tsarin rayuwata. Sannan kuma ba kai ne mutumin da nake so ba.
To yanzu ya zaki idan Allah ya kaddata aure na tsakanina da kiya?
Allah ma ba zai kaddara ba, don ya san ba na son ka kuma baka dace da ni ba.
Ba zan ga laifinki ba don kina faɗa min maganganu marasa daɗi. Don na san kina yin waɗannan maganganu ne a cikin duhu. To amma ina son ki san cewa bayan kowane duhu haske yana bayyana. A lokacin da wannan hasken ya bayyana, to ki sani a daidai wannan lokacin ne za ki nadama abin da kika aikata mu. Yayin da kuma ke da kanki za ki nemi zama da ni.
In Allah ya so, ba wata ranar da zan yi nadama abin da na maka. Ballantana har in yi burin zama da kai, wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba.
Za ta zo, kuma za ta zo ne nan ba da jimawa ba. Ba wai dole sai kin yi burin zuwan wannan rana ba.
Bayan duhu iye sai haske ba bayan duhu sai haske ba. Bayan duhu iye. Da kaɗan kaɗan kuma a hankali soyayya da ita tuna mun yi nisa. Da mahaifinta ya gano hakan ya ci suna Badar ina fansa, ɗan da ba aka ni'ima na safiya dare rana suna ta tambayar sunana don su cika aiki na ɗan uwana. Bayan duhu iye sai haske ba bayan duhu.
Tunanin me kake yi haka mutumina?
Haba Sanusi, kai ka san bikin magaji bai wuce na magajiya ba.
Haulat kenan. Wannan ya tabbatar min da cewa yau ma ka je gurinta. To faɗa min me kuma ya faru a yau?
To, yau ma dai kamar kullum, ko in ce yau tafi kullum. Domin kuwa ta faɗa min wasu maganganu waɗanda sun ka taɓa min zuciya sosai.
Ka san zama da mata fa sai haƙuri. Ko da auren mace kake yi, za ta iya ma abin da ranka zai ɓaci da gangan, ballantana ma wacce kuke soyayya, wacce kai kana son ta, ita kuma ba ta so. Ina dai baka biye mata ba, kai ma ka faɗa mata maganganu marasa daɗi.
An dai kusan yin haka domin na so in buɗe mata wani sirri wanda ita kanta bata ma san da shi ba. Ko da hakan zai sa ta sha jinin jikinta. Amma daga baya sai na ga lokacin bayyanarsa bai yi ba.
Da ka kuskura ka faɗa mata, ina mai tabbata ma da shi ne mafi girman kuskuren da ka tafka a rayuwarka.
To me yasa ka faɗi haka?
Saboda da zarar ka faɗa mata, kana nufin kun yi hannun riga da ita kenan har abada.
Ba za mu rabu ba, sai dai ita da kanta ta dawo tana bibiya ta sau da ƙafa. Tabbas ina da tabbacin haka.
Hakan kake gani ko?
Ƙwarai kuwa, ba gani nake ba, ina da cikakken tabbaci. Akwai wani ɓoyayyen sirri wanda tsakanina da mahaifinta wanda idan na buɗe mata shi ba za ta taɓa jin daɗi a rayuwarta ba.
Kamar wani irin sirri ne?
Bayan duhu
Lokacin bayyana sirri ba, amma idan lokacin yayi kai da kanka za ka sani. Wallahi ina ji mata tsoron ranar da zan buɗe wannan sirri, da sai ta kwashe tsayin rayuwarta tana nadama.
Wannan shine cikon aiki na ne. Wannan da kake gani ƙanwata ce, sunanta Sodiya. Ina so ka kashe ta ne a daren farko auren da muka. Sannan sai ka kama maka. Idan ka yi haka, to ni kuma zan mallaka maka naira miliyan 20.
Kisa. Kisa fa kika ce.
Za ka sace 'yata ka ɓoye a wani guri, amma ba na son ka fito da ita har sai mahaifinta ya biya miliyan 50.
A sace ni kamar ya? Wa zai sace ni?
Ƙwarai kuwa, garkuwa za mu yi da ke don samo wasu kuɗaɗe daga hannun mahaifinki.
Domin wa'innan masu garkuwa da mutanen, ko da ƙarshen ta an ba su kuɗi ba sa dawo da mutum gida. Ƙarshe fa kashe mutum suke, ni gaskiya tsoro nake ji.
Ranka da kuɗin ne na haɗa ga su. A ina zan sami ku in kawo muku?
Ba ma bukatan komai, ranta muke buƙata.
Waɗanda suka yi garkuwa da 'yarsa sun ce ya kai kuɗin kuma ya kai kuɗin. Sun ce zai ga 'yarsa a mil 10. Ya je ba ta nan.
Kuno ne ku ba su kai su ba mu yarinya.
Masu iya magana na cewa ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka zalika ranar tafiya ba a fafa gora. Tarin dukiyarsa bai amfana masa komai ba, tarin dukiyarsa yana nema kai shiga halaka, tarin dukiyarsa ya zama kuɗin lukudi. Baya da ƙura. Yarsa tilo ƙwaya ɗaya tal ta zama tamkar da wake ɗaya a cikin miya. Baya da ƙura.
Wai shin ranka daɗe, ka san da cewa an kusa ce ta tun ranar da muka zo kwanakin baya muka same ka?
Domin ce man suka yi in na gaya ma wani za su kashe ta. Amma gashi yanzu na ba su kuɗi, har yanzu ba su sako ta ba.
Gashi yanzu ya sanarwa da 'yan sanda. Ya kamata yanzu ka sake Amira ta koma gida.
Ni ma ina so in ce ban san inda Amira take ba.
Kenan yanzu kana so ka ce mu Amira ta ɓata kenan da gaske?
Duk wannan abin ne kuma ke kika ja mu.
Yarda da Allah kaɗai shi ke kawo ribar rayuwa, kaucewa hanya ana samun kai a cikin tasgaro. A rashin sani da kuma ɓacewar lissafi ya sa ƙididdigarsa ta jawo masa linzami ya kawo baya, baya da ƙura, baya da ƙura.
Bayan na ɗauko ta daga inda na ɓoye ta, kuma ko da na dawo na shigo cikin ɗaki amma ban isko ta ba, ba ta nan.
Mu ne muka yi garkuwa da Amira kamar yadda kai ma kai garkuwa da ita. Muna da masaniya miliyan 100 kan sa hannun mahaifinta.
Yanzu mun shirya garkuwa da ita na ƙarya, su kuma sun mayar mana da shi na gaske kenan? Wa wannan wanda ya san shirin wallahi an bar baya da kura.
Wa ya sanar da su cewa Amira tana nan ɗakin? Me yasa ba su ɗauke ta ba kafin na karɓo kuɗin? Sai bayan har na karɓo kuɗin.
Kamfanin Shera Movies suka ɗauki don kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Baya da Kura. Mashirin shirin Saifullahi Labsis. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Aminu Shera TV 24. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Labari, tsarawa da kuma ba da umarni Aminu Shera, darakta mai lokaci. Baya da Kura.
Kada ka zuba ruwan nan. Wasa ka ibo wannan ruwan? An gaya maka muna da buƙata ne?
Ni ce nan na saka shi ebo na ruwa malam. Sanin kanka ne malam, rijiyar nan ta kafe ba ta da ruwa. Shin ni kake so in ɗauki jarka in te in ebo ruwa ko kuwa kai za ka ebo ruwan? Ko kuwa ita Haulatu bayan gamu da saurayi cikin gida.
Me yasa kika aikata haka? Na ce da ke ina son ya yi man wani amfani a gidan nan.
Haba malam, sanin kanka ne yadda Haulatu take ya a gidan nan, haka shi ma yake ɗa cikin gidan nan. Don haka dole ne a sa shi ya duk wani abu da ya shafi gidan nan.
Me yasa kike son saka baki game da harkar yaron nan? Na gaya maki in kin ga ina magana da wannan yaron ki daina sa baki, amma kin ki ko?
Kawu, na san na yi ba daidai ba bisa ga yadda ka ja min layi dukkan wani abu na gidan nan, amma ba na yi hakan ba ne don in ɓata ma. Kuma
Kai! Shiru! Rufe min bakinka, ban son ji komai. Mummunin kare mai cizo. An gaya maka wannan ladabin naka na sa in dawo daga rakiyar kyamar da nika ma? Kaga, tashi ka ɓace man daga ni, ko kuma in mangare ka.
Aka nema na safiya.
Kana tashi ko baka tashi?
Suna ta tambayar suna don su cika aiki na ɗan uwa.
Jabir, tashi. Je ki waje ka jira mu. In mun gama tattaunawa zan kira ka kajiya.
To ma.
Allah shi maka albarka Jabir kaji.
Amin ma.
Na gode. Malam, da Allah mu dan koma gefe, ina dan samu mu yi wata magana da kai.
Wace magana cike kenan?
Yi haƙuri, koma gefe mu zanna na tattauna wata magana da kai.
Wace magana kenan?
Mu dai tafi malam, domin akwai wani ɓoyayyen sirri da nake so in buɗe maka, da na fahimci kai ka riga ka manta, don kuwa kana cikin duhu.
Bayan duhu.
Ai, na rantse da Allah sai na bi ka, sai na bi kwamfuta gado na kwakwame.
Malam Zanzaro, Malam Zanzaro, lahiya.
Ah, wala don Allah ka bari in kwakwame din ba ta kashi.
Me faru haka? Akan me gama ka da ita?
Sai na bi ta na jagalgale, sannan in na bubbuge ta na bubbuge mata baki wa ga kwamfuta.
To bugun mi za ka mata?
Na rantse.
An shirya ga kai ta gida, mi za ka ma bugun kwamfuta? Mi gama ka da kwamfuta har ka buge ta?
To kai ko da ni da sarƙaƙiya POS. Wai sarƙaƙiya POS ne wai ni tai a tura man kuɗi.
Sarƙaƙiya. Jantar.
Yau wata ɗaya kenan da tura kuɗi. Wai kullum ni tai wai sai su ce man wai kuɗin suna can saman iska na tawo ya hange su suna mitin ne, in sun ka ƙara mitin wai za su zo ga account ɗina.
Kwamfuta mai kyau, sarƙaƙiya mai kai ka Sarƙaƙiya Communication.
Ƙaddara ta.
Ƙaddara ta ci ka to. Ga Panache Banking Services and Communication.
Eh. Eh.
Da ka tai can ka gama komi yanzu yanzu.
Eh?
Sai sun riga ka ma barin wurin.
Tsakaninka da Allah.
Kafin ka bar wurin sun kai inda za kana ko wuce nan duk inda za ka, duk a Najeriya duk inda za ka tura su, ba Najeriya ba ko Nijar za ka tura su. Nan wurin kana wurin za su kai wa kuɗi. Kana zuwa Sarƙaƙiya Communication, ka yi mi Sarƙaƙiya Communication.
Allah Allahu Akbar.
To, ƙaddara ta ci ka.
Ai ko ina jin labarin. Wallahi ina jin labarin Panache.
To,
Banking Services and Communication.
kana jin labari ne haka zuwa Sarƙaƙiya akan me kai ka Sarƙaƙiya?
Wallahi ko an ce suna POS, suna BVN number, suna National Identity Card, suna buɗe account na banki.
Komi suna yi. Harkar zamani komi suna yi.
Eh.
Intanet komi.
To ka san wani abu? Ai ko bari in garzaya Fanash Banking Services and Communication.
Ka tai Sarƙaƙiya ka an so kuɗinka ka kai su Fanash.
To amma zo in baka wata shawara.
To.
Eh. Don Allah ka zanki wankin baki.
To.
Wallahi saboda akwai matsala. Ba dan dai kana gaya min wanga saƙon mai muhimmanci ba. Wallahi da ban sauraron ka. Ba kai ko.
Malam Zanzaro, ai idan kana buƙatar a tura maka kuɗi cikin lokaci sadda kake so ga wanda kake so, to sai a Panache Banking Services and Communication. Kana iya tura kuɗi kuma kana iya ɗebewa, kuma suna sai da katin waya da kuma data, kuma suna buɗe account na bankuna kamar irin Zenith Bank, GT Bank, FCMB, Access Bank, kuma suna yin katin ATM card a cikin lokaci na Zenith Bank, GT Bank da kuma FCMB, kuma suna iya ma setting na rijista, transfer ga babban waya ko ƙaramar waya. Suna kuma BVN number ko gyaran suna ko date of birth. Haka suna national ID card sabo ko gyaran suna ko date of birth da duk abin da ya shafi fannin cafe na yanar gizo. JAMB registration, NYSC registration, N-Power registration, online registration, kuma suna registration na layin waya kowane iri. Suna kuma photocopy da lamination. Panache Banking Services and Communication sun tanadi ƙwararrun ma'aikata. Idan kana buƙatar aje gidanka ai ma iyalinka national ID card ko BVN ko a buɗa musu sabon account, to duk suna yi. Kai dai kawai je kai tsaye a mazaunin su da kawo Fadama Plaza, daidai gada hanyar zuwa Gamman House, garin Gusau, jihar Zamfara. Ko ka tuntuɓe su ta lambobin waya kamar haka: 070 35 98 20 01, ko kuma a 081 35 21 29 99, ko kuma 081 08 92 79 09, ko kuma 070 30 50 43 35. Sai kun zo.